Sumayya Mustapha, matar shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan Shehu Abdullahi, ta ƙaryata cece-kucen da ake yi kan cewa mijinta yana dukanta. Ta bayyana cewa tana zaman lafiya da mijinta kuma bai taɓa ɗaga muryarsa ba a kanta balle ya dake ta. Sumayya ta ƙara da cewa alamun jinin da aka gani a hotunanta sanadiyyar wata hatsari ne, inda ta ce tana son mijinta kuma suna zaune cikin kwanciyar hankali da lumana. Gasar Kofin Duniya na wannan shekarar ta zo ƙarshe, inda ƙasar nahiyar Turai Faransa ta yi nasarar lashe kofin. Wasanta na ƙarshe, Faransa ta doke Croatia da ci 4 wajen samun galabar sake ɗaga kofin gasar bayan karo na farko a cikin shekarar 1998. Wani masoyin namomin daji ya gamu da ajalinsa yayin da yake ƙoƙarin ɗaukar hoton giwa a gandun dajin na Yankari da ke jihar Bauchi. Mamacin Abubakar mai shekara 45 ya kasa ɓoye mamakinsa bayan haɗa ido da namun dajin, sai dai garin nuna farin cikinsa ɗaya daga cikin dabbar ya taka shi, wanda ya yi sanadin mutuwarsa.